Asiri ya tonu. Yanzu yanzun rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu gagarumar nasara, inda ta cafke wani ƙasurgumin ɗan bindiga mai garkuwa da mutane. Shi dai wannan ɗan bindiga asirin shi ya tonu ne lokacin da ya so ya sace wata yarinya 'yar uwarshi domin ya karɓi kuɗin fansa. Amma kuma a wata majiyar lalle an ce wannan matashi yana ƙoƙarin zai yi aure ne, inda ya ga bai da cikakkun kuɗi, inda ya so ya sace wannan 'yar uwa tashi tunda ya san ubanta mai kuɗi ne, domin ya nemi miliyoyin kuɗi wanda zai je ya wannan shagalin biki. To lokacin da ya ƙudurci niyyar zai yi wannan harka ta garkuwa da mutane, to amma kuma bai da ɗakin da zai aje wannan yarinya, sai je ya nemi wani abokinsa dan Allah dan Annabi ya ara masa ɗaki a gidansu domin in ya sato wannan yarinya ya aje ta ciki. To amma kuma wannan aboki nasa ya ce lalle shi bai da ɗakin da zai bashi ya aje wannan yarinya, tunda shi bai iya harkar garkuwa da mutane ba, na haka ya tafi ya bashi guri. Amma kuma ya ƙara dawowa wajen shi kusan har sau huɗu, inda wannan aboki ya ga wannan abokin nashi ya matsa mishi akan harkar ta'addanci, kuma shi ba ɗan ta'adda ba, inda yake gudun lalle kar ya zo ya safa mishi baƙin kaji, tunda shi yana da sana'arsa wanda yake yi, kuma ya riga ya haƙura da duk abin da ya samu, ya san samu da rashi lalle daga Allah ne. Kuma shi wannan aboki nashi ba ya raina kaɗan, shi kuma wannan mai ƙoƙarin raina kaɗan ɗin sai maza ya je ya ƙaran shi ofishin 'yan sanda, inda yake ga musu lalle ga abin da ke faruwa. Akwai wani abokin shi ya zo ya ce lalle ya bashi ɗaki zai yi garkuwa da wata yarinya ƙarama domin ya zo gidansu ya ɓoye shi, inda shi kuma ya ce gaskiya ba zai bada ɗakin ba domin shi ba harkar shi garkuwa da mutane ba. To 'yan sanda tunda suka jo haka, to lalle ba su tsaya wata wata ba, inda suka ce to ya je ya kai su gidan wannan aboki nasu domin su je su tabbatar da sun kamo shi su gudanar da bincike. Haka ko ta faru, inda 'yan sanda suka bi shi aka je gidan wannan aboki nashi har gidan iyayensa, inda aka je aka kamo shi. To bacci an kamo shi an fara tambaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya, sai fara cewar eh lallai da ya ne zai yi garkuwa da wannan ƙaramar yarinya domin ya karɓi kuɗin fansa. To amma fa lalle yanzu Allah ya wanke zuciyarsa, ya riga ya fasa wannan harka ta garkuwa da mutane, inda 'yan sanda suka ce to an yarda da abin da ka faɗa, da kasancewar ka fasa wannan harka ta garkuwa da mutane, abin da ya kamata ka yi shine sai ka je ka samu iyayen yarinyar nan ka ce lalle da za ka yi garkuwa da ita, amma fa yanzu ka riga ka fasa, ga me zai faru. Ko kuma ka je ka samu iyayen kai kanka ka ce da kai ne za ka yi garkuwa da 'yar gidan wane, to amma yanzu ka riga ka fasa. To amma kuma duk irin wa'innan abubuwa guda biyu ko ɗaya baka yi a ciki ba, har sai da rundunar 'yan sanda ta samu nasarar kamo ka ta kawo ka ofis, sannan kake faɗar irin wannan kalamai, inda 'yan sanda suka ce kwata-kwata wannan magana da kake mu ba za mu yarda da ita ba, tunda dai mun riga mun kama ka da wannan laifi, lalle za mu miƙa ka kotu domin ka tabbatar ka kare kanka. In kuma ka ga ya kasa kare kanshi, kowa san daga kotu sai dai a miƙa shi gidan yari kuma a ɗaure shi, amma ka mishi kuma laifin hukuncin garkuwa da mutane. Domin dai kun san a jihar Katsina duk wanda ya kuskura aka same shi da irin wannan laifi na harkar garkuwa da mutane, lalle aka yanke mishi hukunci, hukuncin kisa ne, ko kuma wanda aka same shi da harkar taimaka ma 'yan bindiga, to lalle shi ma in an kama shi hukuncin shi hukuncin kisa ne. Kaga shi wannan bai yi garkuwa da mutanen ba, amma ya riga ya ɗaura niyyar cewar zai yi. To don haka kaga duk hukunci ɗaya za a yi musu kenan. Idan kuma yanzu ya ci sa'a ya nemi ƙwararren lauya wanda ya san aikin shi, za su iya zuwa su gwabza shari'a tsakanin shi da shi da gwamnati. Idan Allah ya ba shi sa'a nasara, lauyan shi ya kuɓutar da shi, kaga shi kenan sai a sake shi ya je ci gaba da rayuwarsa. Kaga ba cinya ba kafar baya, kaga ɗan abin da yake da shi ya rena, kaga yanzu kaga a wajen shari'a zai lalace. Gashi kuma shi garkuwa da ya so yayi kaga bai yi ba. To shi yasa yanzu kwata-kwata mutanen mu ya kamata ka nemi sana'a da zaka iya yi, in kuma ka da ƙarar sana'a ka haƙura da ita, domin duk abin da ka gani daga ƙarami ne yake zama babba. Wani mai kuɗin da kake ganin ya fi kuɗi a unguwarku ko a garinku ko gaji an ce ya shahara a duniya, idan da zaka binciki da nawa ya fara yin jari, lallai zaka yi matuƙar mamaki. Ba da kuɗi manyan kuɗi ne ake fara sana'a ba, a'a da kaɗan ne yakan zama babba. Domin duk wanda ka gan shi yau an ce ya shekara 100 a duniya, to akwai lokacin zaka ji an ce yau ne aka haife shi. Haka take faruwa. Amma yau da gobe ne, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, har ya daɗe a duniya ya kai irin wannan shekaru. Don haka duk sana'ar da za ka kama yau, in jarin ka ₦10 ne, za ka iya fara sana'a da shi. In har zai fara, ka yi haƙuri, wata rana kuɗin za su iya dawowa miliyan 10, domin babu abin da ya fi haƙuri daɗi a rayuwa. Domin wani lokaci idan kana sana'a, idan Allah ya ƙaddara za ka tara kuɗi, wani in ya ganka lokaci ɗaya zai iya ɗaukar linkin wannan kuɗi ya baka domin ya ƙarfafa ma gwiwa. Kuma kowa ya san haka tana faruwa a ƙasar nan. To amma duk da ka sa rashin haƙuri.
Yau ka ce kai kana so kai kuɗi dare ɗaya, to lalle ka gamu da wahala. Ko da dukiya ne aka ɗauke ka aka ɗora ta akan ka, to za ka dinga ha'inci. Idan kuma aikin kamfani shi ma aka ɗauke ka aka sa ka manaja, lalle za ka dinga ha'inci. Saboda menene? Kai ka sa ranka dole sai ka yi kuɗi ko ta wani hali. Kuma ita rayuwa ba abin ta haka, komai da gani ana bin shi a sane sane ne har ka samu ka kai inda kake so ka kai. Amma idan ka ce kai gaugawa za ka yi, to lalle aikin shi ɗin ne a ƙarshe za ka wahala. Tunda yanzu wannan bawan Allah kaga yana da sana'ar da yake, da ya haƙura ya bi ta a hankali, ta ishe shi a hankali wata rana har da tara kuɗin da zai je ya aure. Amma yanzu kaga ya rasa duka kenan. Yanzu gidansu da kansa inda za su bashi wannan yarinyar, idan suka ji labarin cewar lalle yana yin harkar garkuwa da mutane, kaga ba za su bashi wannan yarinyar ba. Ita kanta yarinyar idan mai hankali ne ta ji an ce lalle ga sana'ar da mijinta yake yi na garkuwa da mutane, ita ma za ta ce da kanta ma ba ta aure shi ba, ko da iyayen ko sun ce za su bashi ne. To ka gani, amma yau da ya haƙura ya dai ya ci gaba da ƙaramar sana'a, sai yau ko ka saka shi yake yi, iyakarta an ce ba za a bashi ba, babu wani sannan dai sai zo kama shi ya ci mutuncin shi ko tsare shi, tunda dai an san sana'a ce. To amma wannan garkuwa da mutane kowa san ba sana'a bace, zalunci ne kuru-kuru yan garkuwar nan suke yi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ƙara yin nasara lokacin da ta kama wannan matashi da kuke gani a mai suna Nasibi Iliyasu, shekararsa 22, yana zaune a ƙauyen Gwarai da ke ƙaramar hukumar Kaita. Abin da ya faru shine Nasibi ranar 29 ga wata da ya wuce na Januwari na wannan shekara ta 2022 ya je sun haɗu da wani bawan Allah ana ce masa Muhammad Gali Mustapha a kasuwar Ajiwa. Da ya je wurin Muhammad Gali sai ya ce, da Allah ina so ka bani wani wuri inda zan sato wata yarinya in ɓoye ta domin nemi kuɗin fansa. Da farko dai Muhammad Gali da ya ji ya kore shi, bai kula shi ba. Ya jajje wurin shi ya kai wajen sau biyu ko sau uku yana neman cewa da Allah ya taimaka mishi a ya ba shi wuri inda zai kamo ita wannan yarinya. Kuma lokacin da shi Muhammad Gali ya kawo rahoto, 'yan sanda sun yi ƙoƙari suka kamo shi. Kuma a bayanin da muka samu shine a Nasibi yana ƙoƙari zai aure ne, kuma dalilin da yasa yake so ya saci ita wannan yarinya 'yar uwarsa Zainab Aliyu 'yar shekara 3, saboda babanta ɗan uwan shi ne kuma yana da ɗan abin hannunsa. Yana so idan ya saci wannan yarinya ya karɓi kuɗin fansa domin ya shagalin bikinsa. Shine dalilin da yasa ya sami shi Muhammad Gali domin ya bashi wurin da in ya sato yarinyar nan zai ɓoye ta. To gashi dama an ce a rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ya sunanka?
Nasibi Ilyasu.
Nasibi Ilyasu. Shekara ka nawa?
22 ne.
22. Kana zama a ina ne?
A nan garin namu.
Ina?
A nan garin namu.
Kai asalin ina ne garin naku? Asalin garin ku Gwarai. A ina Gwarai take?
Kaita ne.
Kaita. To me ya faru?
Yayin da ya ce haka nan, duka misali duka bayanin zan ɗauka koko ne. Yau to yayin da muka haɗu da Gali, bai san da ba, ban san shi ba. Kana ji ranka da ni? Ya yi yunƙurin hakan ne saboda akwai kuɗin da nake bin ne, na je ya bani. To ma Allah, na je ya bani kuɗi ne wuri na bai bani ba. Na waya tawa da ya amsa ya saida. Da na ce ya bani kuɗin na ranar Talata ne kamar yadda ka ce ne. To sai bai bani ba, sai ce min in komo ranar Alhamis in ansa kuɗi. Sai bai bani kuɗi ba. Kuma mutanen garin su sun ga cewar ina neman shi da daddare ban same shi ba. Sai ya ce min in dawo ranar Alhamis in dawo in same shi. Ranar Alhamis na zo da sahi bai bani ba. Ya ce man dan Allah in yi haƙuri, bai da kuɗi yanzu, amma in bari ranar Asabar.
Ka je wurin Muhammad ka ce masa ya baka wuri? Kar ka bata mana lokaci ne. Kawai go straight to the point.
To na je wurin Muhammad.
Eh, sai ka ce masa me?
Sai na ce mai dan ya bani wuri. Sai ya ce min yau eh, ya ce mani baya da wuri. Sai na ce mai to shikenan. Sai ya ce amma in je in dawo da daddare, ba mamaki kila ko ya samu ranar Talata ne. Yauwa, to kaman daren yayi, dama ka san ni ban aikata ba ko a rubuce.
Yawwa, to kuma sai Allah ya wanke zuciya da nace kai ni ma fa ina ma da hanyar da zan bi in samu damar da zan yi abubuwan da ke gaba.
Amma shin ka ce masa kuɗin biki ne kake so in ka ɓoye yarinyar nan? Ita yarinyar ya kuke da ita?
Kawai dai shi wannan ra'ayin shi dai ne.
Ya kuke da yarinyar ita Zainab din?
Eh, to ni ban dai san da dan babanta dai dan uwana ne, amma ni ban san dangantaka da take ba.
A ina take ita yarinyar?
A nan garin namu take.
Shekarar ta nawa?
Wallahi ban san shekarar ta ba, amma dai nan an sanya uku.
Eh, karama ce?
Eh, karama ce.
To shi yana da yan kuɗi ne?
Eh, yana da kuɗi, yana da yan kuɗi kamar yadda kace.
Nawa zaka nema inda ka samu ka saci yarinyar?
Ni ce me, ni dama 20,000 ni ce mai kawai kuma.
A'a, 20,000 a shagalin biki? Haba, kakare na mamu wayo mana.
Kaga wanda ya gana na.
Eh, Dama nawa kake so Inda ka samu ka ɗauki yarinyar?
20,000. 20,000 ka an Alai Shamsu shi abin gana, tambaye shi kaji.
Da Allah tambaya, ka ce wai baka san wancan mutum ba, in mutum da baka sani ba, ya aka yi alaƙa waya ta haɗa?
Ban misali na san shi, amma ban san inda yake ba nake ma ni. I'm sorry, a gafarce ni.
Kana so da ya baka dama inda zaka ɓoye yarinyar nan.
Abokina ne, amma ban san inda yake ba misali. Kamin ya bani dama kuma ranka da sai Allah ya wanke raina kuma nace na.
A haka dai kama ka, saboda ai ba sau ɗaya ka je wurin shi ba.
To ai ranka
Ya ce ka jejje akan ya baka wuri inda zaka ɓoye yarinyar.
Ranka da yayin da hakan da Kowa yana kare kanshi.
Kuma tsaya tukunna. Wait, wait, ina zuwa.
Shi yana neman-
Ba kai ka kawo kanka wurin 'yan sanda ba ko ka je wurin iyayenta.
Ni ba
Shi yayi ƙararka a gaban 'yan sanda cewa kana plan, kana so ka saci yarinya.
Ba ƙara ta yi ba.
Yawwa.
Na zo ne ina bin shi bashi a shi kuɗi, shine da ga bai da kuɗin sai ya ce man ga haban da zan yi.
Ka kai kanka wurin 'yan sanda?
Ban kai ba.
Ka je ka faɗa wa babanka ko babanka a gida ko baban yarinyar cewa da na shirya zan ɗauki wancan amma na bari?
Ai ba sani ba, kuma kama san dama na ce na Allah ya wanke ni na kuma na fasa.
To. A'a, bai wanke ka ba, saboda ka je ba sau ɗaya ba, inda sau ɗaya ka je ka fasa.
Allah ya wanke ka, ka koma ka ce mashi kai Allah ya wanke ni na fasa.
Na gaya mai kaga Allah Shamsu shi abin gana.
Cewa yayi ka je wurin shi ya fi sau uku akan sai ya baka wurin da zaka ajiye yarinyar nan.
Kiran ka da shi kan shi.
To mun gode, mun gode.